Masu sauraro, za dai mu so da ku kyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Isra'ila da kuma Lebanon suka bayyana akan cewa daren jiya dai shine rana mafi muni tun da aka fara faɗace-faɗace tsakanin Iran, Isra'ila da kuma Amurka, wanda yau aka shafe kwanaki 7 kenan ana gwabzawa, inda ƙasar al'ummar Isra'ila da kuma Beirut, Lebanon suka shaidawa gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, akan cewa jiya da dare shine rana mafi muni tun da aka fara wannan yaƙi, saboda karɓan bakuntan wasu ruwan makamai masu linzami da suka yi. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa a shirye Amurka take matuƙar idan Iran ta amince za ta miƙa wuya kacokan ɗinta gaba ɗayanta su ba su ragamancin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni abinda suke ci gaba da ƙara wakana, inda rundunar Iran ta tabbatar da cewa ta kai wani mummunar farmaki kan wani jirgi. Sannan haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ita ma ƙasar Isra'ila ta bayyana akan cewa sun kai wasu munanan farmake-farmake a cikin ƙasar ta Iran ɗin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dakarun juyin juya halin Iran sun sanar da fara zagaye na 22 na aikin soji mai suna True Promise 4, inda suka tabbatar da kai farmaki kan wani jirgin yaƙin Amurka F-15E a wani ɓangare na ci gaban hararen da suke kaiwa. A wannan zagaye na hare-hare, rundunar ta harba makamai da dama da suka hada da Khorramshahr 4, Khaibar da Fatah a kan ƙasar ta Isra'ila. Kafar labaran ƙasar Iran, wato IRNA, ta rawaito cewa rundunar sojin Iran ta kuma kai harin jirgin sama marasa matuki kan birnin Tel Aviv na Isra'ila, tare da alkawarin faɗaɗa harare kan abin da suka kira gurin abokan gaba. Wannan yana nuna cewa Iran na ƙara tsananta hararenta wajen amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan Isra'ila da kuma Amurka. Irin yadda ƙasar ta Isra'ilan ita ma take ci gaba da ƙara mai da martani. Amma kuma duk da irin martani da ƙasar Isra'ilan take kaiwa, ƙasar Iran ɗin nuna suke kamar su ne dai akan gaba gurin ci gaba da samun nasarori a wannan fafatawar da aka fara. Haka zalika dai mazauna Tehran sun bayyana dare mafi muni yayin da Iran ke ci gaba da kai hari. Yau ce rana ta bakwai ta rikicin da ake fama da ita Gabas ta Tsakiya. Mazauna Tehran sun shaidawa gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, cewa daren jiya na Alhamis shine mafi muni tun farkon da aka fara rikicin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kai wani sabon hari da daddare akan Lebanon, musamman ma birnin Beirut. A daidai lokacin kuma Isra'ila ta yi gargaɗin ƙarin yiwuwar harare Iran a ƙasar ta. Hukumomin gawa na ƙasar sun ce ba a samu rahoton mutuwa ko raunuka ba tukunna kafin dai a haɗo wannan rahoton, amma kuma sun bayyana kan cewa ita ce dai dare mafi muni tun da aka fara wannan yaƙin. Ƙasashen Gulf, ciki har da Saudiya da Qatar da Bahrain, sun ce sun kakkaɓo makaman da Iran ta harba musu cikin dare. Ana gudanar da ayyukan kwashe mutane yayin da dubban mutane suka makale a yankin Gulf ɗin. Jirgin farko na haya daga Oman ya sauka tashar jirgin Stansted na London a daren jiya, inda wani mutum ya bayyana tafiyar da shiga cikin jirgin a matsayin abin mamaki. Mataimakin Firaministan Birtaniya David Lammy ya ce gwamnati na fatan ganin ƙarin jiragen haya daga Oman da jiragen kasuwanci daga yankin Gulf domin ganin an ceto mutanen da suke makale a ciki, domin saboda a san hanyoyin da suka dace a bi domin shawo kan rayukansu da kuma cetonsu. Haka zalika dai ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara kai munanan farmake-farmake a sassa daban. Idan muka leƙa ƙasar Dubai, inda UAE ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami tare da jirage marasa matuƙa guda 109 wanda ƙasar Iran ta zazzaga musu. Hukumomin tsaron ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce rundunar saman ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami guda tara da kuma jiragen sama marasa matuƙa guda 109 a iya ranar Juma'a kenan. A ranar Juma'a suka bayyana, wato makamai masu linzami guda tara da kuma jirage marasa matuƙa guda 109 wanda ƙasar Iran ta zazzaga musu, banda wanda suka faɗa. Ma'aikatan tsaron ƙasar ta bayyana cewa dukkan makamai masu linzami tara da aka gano a wannan rana an lalata su kafin su kai ga inda suka nufa.
Haka kuma jami'ai sun gano jiragen sama marasa matuƙa guda 112, daga cikinsu an kakkaɓo guda 109, yayin da uku suka faɗi a cikin ƙasar. Tun bayan fara rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, mutane uku sun mutu yayin da wasu 112 suka jikkata sakamakon hararen da aka kai kan UAE ɗin, kamar yadda ma'aikatan tsaron ƙasar ta bayyana. Inda ma'aikatan tsaron ta ƙara da cewa rundunar sojin ƙasar a shirye take domin fuskantar duk wata barazana, tana mai jaddada cewa za ta kare ƙasarta da kuma muradun ƙasar nata. Kamar dai yadda ta bayyana kan cewa a shirye take domin kare duk wasu muradu na cikin ƙasar nata, na waje da na ɓangare. Haka zalika kuma shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ce babu yarjejeniya da Iran sai ta miƙa wuya kacokar ɗinta wato gaba ɗaya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce babu wata yarjejeniya da za a yi da Iran face idan ta amince ta miƙa wuya gaba ɗaya. A wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumuntansa na Truth Social, Trump ya rubuta cewa babu wata yarjejeniya da za a yi da Iran sai idan ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Ya ƙara da cewa bayan haka, idan aka samu shugabanni da suka dace kuma aka amince da su, su da ƙawayensu za su yi aiki tuƙuru domin taimakawa Iran ta farfaɗo daga matsalolin da take ciki. Trump ya ce idan hakan ta faru, Iran za ta iya zama ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki fiye da yadda take a baya, mai ƙarfi da kuma ci gaba, kamar yadda Donald Trump ya bayyana. Sai dai kuma tuni da ministan harkokin ƙasar ta Iran wato Larijani ya bayyana akan cewa babu wani to ta yaya za a yi su da ma ba za su iya amincewa ma a zo a zauna a teburin sulhu da su ba, saboda sun fuskanci cewa babu wata amana a yanzu, su ne kuma za a iya musu kira a cewa sai sun miƙa ƙasar kacokan. Gwamnatin Iran ta bayyana kan cewa ita fa a shirye take domin gwabza yaƙi, kuma kazalika bata san ranar da za ta iya dakatar da wannan yaƙe-yaƙen da aka fara gwabzawa ba. Don haka tunani ko kuma maganar sulhu da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump yake yi, wannan ma ya aje shi a gefe. Sun san cewa dama suna buƙatar sulhun, amma kuma suka fara da tashin tashina. Don haka tunda su suka riga da suka zaƙulo faɗan, to don haka ya zama dole su za su iya kare ta, dole su san yadda za su yi su samar kansu nasara. Amma magana a zo a yi sulhu, wannan babu ita. Iran ta bayyana kan cewa za ta ɗeba iya tsawon kwanaki ko shekaru tana gwabza yaƙi da ƙasar Amurka da Isra'ila ba tare da gajiyawa ba. Kazalika dai ana ta batu akan taimakon Rasha da kuma China akan ƙasar ta Iran ɗin, amma dai bayan za mu kawo muku wannan rahoton ba sai mun gama tattaro su tare kuma da tabbatarwa, inda wasu ke ganin cewa kamar wasu harare da ake kai wa jiragen ƙasar Amurka a cikin teku, wasu na zargin cewa kamar Rasha ce take baiwa Iran bayanai. Amma dai zuwa an jima Giro 24 TV za su tabbatar muku da binciken. Idan muka yi binciken rahotannin za mu kawo muku. Bar kuma mu ɗora irin yadda ƙasar Iran ta gargaɗi yankin Kurɗawa ta Iraq kan kai mata hari. Iran ta gargaɗi da yankin Kurɗawa na arewacin ƙasar Iraq cewa idan wasu ƙungiyoyin 'yan aware suka kai hari kan Iran daga yankin, to za ta kai hare-hare kan wurare daban-daban a cikin yankin. Wani jami'in Iran mai suna Ali Akbar Ahmadiyan ya ce a baya Iran ta kai hare-hare ne kawai kan sansanin Amurka da Isra'ila da kuma wasu ƙungiyoyin Kurɗawa da take zargi, amma ya ce idan aka bari waɗannan ƙungiyoyi suka yi amfani da yankin Kurdistan domin kai hari kan Iran, to Iran za ta kai hari kan duk wasu wurare da take zargin suna taimaka musu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa a wata hira ta waya da kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yana goyon bayan yiwuwar harin Kurɗawa kan Iran. Amma lokacin da aka tambaye shi ko Amurka za ta taimaka da jiragen yaƙi, sai ya ce ba zai iya bayyana hakan ba. A gefe guda kuma wasu ƙungiyoyin Kurɗawa da ke adawa da gwamnatin Iran sun musanta rahoton da ke cewa mayakansu sun shiga cikin ƙasar ta Iran. Haka zalika dai fa ƙasar Iran kowane yanki fa Gabas ta Tsakiya zaka ji suna ba da bayanai irin yadda mutane suka fara tambaya wai to wai su Iran wani irin harare suke kai wa mutane ne, domin anan ma fa yankin ƙasashen tekun Fasha sun ce sun daƙile hararen sama daga Iran. Ƙasashen yankin tekun Fasha sun ce sun daƙile harare ta sama da Iran ke kai musu. Qatar ta ce ta daƙile wani harin jirgin sama marasa matuki da aka nufa kan sansanin sojin sama na Al Udeid, wanda shine mafi girman sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Saudiya ma ta ce ta kakaɓo tare da lalata makamai masu linzami guda uku da aka hari sansanin sojin sama na Yarima Sultan, wanda shi ma sojin Amurka ke wajen. Haka ita ma Bahrain ta ce ta tare makamai masu linzami guda uku, banda wanda ƙasar Dubai ta ce ta tare makamai masu linzami guda tara, tare kuma da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 109, wanda wannan al'amari da ke ci gaba da ƙara Sa ayoyi a cikin zukatan tambayar mutane akan cewa to wai ita Iran wani irin farmake-farmake da kuma wani irin ruwan bamamai take ci gaba da zazzagawa al'umma. Haka zalika kuma tuni ƙasar China ta fara tattaunawa da Iran kan wucewar tankokin man Qatar cikin aminci. China na cikin tattaunawa da Iran domin ba da damar jiragen da ke ɗauke da mai da iskar gas na Qatar su wuce cikin aminci ta mashigar Hormuz, kamar yadda rahoton Reuters ya nuna, bisa ga wasu majiyoyi da ba a ambata sunayensu ba. A yayin da aka shiga rana ta bakwai na yaƙin da ke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, dubban jiragen ruwa sun tsaya cak a kusa da wannan muhimmiyar hanya wacce ke ɗaukar kusan kashi 1 cikin 5 na mai da iskar gas na duniya. Biyo bayan wannan sabon rikici a Gabas ta Tsakiya, farashin makamashi ya yi tashin goron zabi. Rahotannin Reuters da Bloomberg sun nuna cewa wani jirgin mai da ake tsammanin na China ne ya wuce ta tekun a ranar Alhamis, duk da cewa BBC bata samu tabbatarwa ba tukunna, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. China na ɗaya daga cikin manyan masu sayan mai na Iran kuma ta bayyana rashin amincewa da hararen Isra'ila da Amurka ke kaiwa ƙasar ta Iran ɗin. Wanda ana ganin cewa tabbas dakatar da wucewa a wannan mashigar ruwa ta Hormuz ɗin ba ƙaramin tashin hankali zai yi ba, domin ko iya wannan idan Iran suka dakatar suka hana wucewa da mai, to fa tabbas abin fa zai iya girgiza tattalin arzikin duniya ma baki ɗaya, saboda wannan mashigar ruwar ba ƙaramin hanyar kasuwanci ba ne, domin yana ɗaya daga cikin hanyar da ake bi na kasuwancin duniya, kuma Iran ce take da kusan iko da wannan ruwan gunda ta datse ba shiga ba wucewa, sai dai kawai ta sahalewa China ne da kuma ƙasar ta Rasha, su ne aka ba su dama da za su iya wucewa, inda a yanzu China take son ta tattauna da Iran domin a ba da damar jiragen mai da iskar gas na Qatar da suke makile a daidai gurin a ba su dama su wuce, inda China ta bayyana kan cewa za ta yi hakan kuma tana sa ranta za ta samu nasara ga ƙasar ta Iran bayan in suka tattauna da China. Inda a yau dai aka shiga kwanaki 7 kenan tsakanin Isra'ila da Iran da kuma ƙasar ta Amurka, da har yanzu ake ci gaba da musayan ruwan makamai da kuma rokoki masu linzami.